أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu na HTML. A yau za mu tashi a darasi na shidda. A darasi na biyar, in ba a manta ba, mun koyi yadda ake shigar da rubutu, ƙara ma rubutu girma da kuma sa ma rubutu kala. A darasinmu a yau shine yadda za a iya canza ma rubutu waton salo, waton style kenan, shi ake ce ma font style. A wancan da ake sa ma rubutu kala ana ce masa font color, wanda kuma ake sa ma rubutu, a ƙara ma rubutu girma ko kuma ragewa, ana ce masa font size. To yanzu za mu koma ga ainihin aikin da muka yi na darasin da ya gabata, ga document ɗinmu a nan, amma yau in za mu buɗe shi za mu fara amfani da Notepad++. Idan za mu buɗe shi ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi right clicking a kan wannan aikin, sai mu zo nan ga edit with Notepad++, sai mu buɗe. Zai buɗa mana aikinmu, codes ɗinmu da kuma Notepad++, kamar yadda masu kallo suke gani. Kun ga ga nan an rubuta a Notepad++. Saboda haka za mu ci gaba da ainihin darasin. In muka diba darasinmu na ya gabata, mun tsaya a wurin sa ma rubutu kala, amma a yau za mu cire wannan kala ɗin, sai mu yi replacing ɗin shi da abin da ake ce ma face. Face kama a ce fuska kenan, fuskan rubutun, ya salon rubutun zai kasance. To kun ga shi wannan face bai da alaƙa da attribute na red ko kuma wani kala, za mu cire wannan. To in muka diba ga aikin namu, bari mu ɗan koma mu sake buɗa shi. Ga aikin da ya gabata a nan, mu dibi irin salon wannan rubutun da muke da a wannan wuri, darasi na biyar, mun ga yanda yake. To yanzu bari mu koma mu canza waton face ɗin, sai mu sa misali Tahoma. In muka diba cikin Microsoft Word ɗinmu, akwai faces da dama waɗanda aka yi installing a cikin computers, da wanda computers suka zo da su da kuma wanda mutum ya sa. Amma bari mu ba da misali da wannan, sannan in nuna mana inda za mu dinga zuwa muna ɗauko faces ɗin muna sawa a nan. Sai mu yi clicking file, mu sa save, mu koma ga browser ɗinmu, sai mu yi refreshing. Mun ga yadda rubutun ya canza salonsa, ga nan an samu darasi na biyar. Yanzu mun ce darasi na shidda ma muke ko? A yi haƙuri, sai mu canza wannan, sai mu sa shidda. Yawwa, sai mu sa darasi na shidda. Yawwa, muka sa, sai mu sake clicking file, mu dawo mu yi clicking save, sai mu ƙara komawa ga browser ɗinmu, mu yi refreshing, ga nan mun samu darasi na shidda. Na'am, za mu sake komawa a nan, muna iya sake samun wani font a wannan wuri, misali sai mu sa, ya danganta ga wanda bai haddace fonts ɗin ba, bai san fonts da zai iya sa wurin gaba, yana iya komawa ga can cikin Microsoft Word ya ɗauka. Kafin mu shiga Word, bari mu sa wani Impact, shi ma sunan font ne. Mu yi clicking file, mu dawo mu yi clicking save, mu sake koma ga browser ɗinmu, sai mu yi refreshing. Mun ga yadda ya koma Impact. Bari mu koma cikin Microsoft Office Word a nan, a manhaja na Microsoft Office. In muka diba a nan wurin ƙara ma rubutu girma da ragewa, wurin font size, akwai inda aka sa font face a wannan wurin. Na'am, sai mu sake clicking. In muka yi clicking, in muka ji da farko muna iya cimma Calibri body. Ana iya scrolling a dibi irin font da mutum yake son ya sa. Ga su nan kala daban-daban, ya danganta. Bari mu ɗan samu wani mai ɗan dama-dama, sai mu ɗan sa. A misali, ga wani font a wannan wurin, bari in yi copying sunan font ɗin. Na'am, copy. Bari in pasting ɗin shi a nan, sai mu ga sunan da kyau kafin mu je mu sa shi a can. Ga shi nan ya fito. Bari mu yi highlighting, mu ƙara mai girma. Da Allah, yanda mutum ya yi copying ɗin shi haka ake buƙatan ya sa shi. Eh, ba a buƙata a ce tunda a nan ai tsakanin wannan K da C ya kamata a sa space irin haka, a ba zai yi ba. A bar shi yanda yake, sai a yi copying ɗin shi. Right click, copy. Zan koma cikin Notepad ina, sai in ɗebe Impact ɗin ga, sai in pasting ɗin shi. Kun ga yadda yake ya fito. Za mu yi clicking file, mu yi clicking save, sai mu koma ga browser ɗinmu, mu yi refreshing.
Kun ga yadda ya fito, ya fito kamar yadda muka ɗauko shi a can. In muka diba, akwai su da yawa. Saboda haka masu kallon wannan tutorial sai su yi ƙoƙari su shiga cikin Microsoft Office a samo fonts da dama, sai a yi ta gwadawa. Kar a manta a yi mana subscribe ga wannan channel ɗin, domin in muka sake ɗaura wani abu nan take za a iya gani kuma a ci gaba da fa'idantuwa da wannan darasi na HTML. A nan za mu dakata da wannan karatun namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.